Amincin Allah a gare ku masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne inda Sumayya take shigowa gida a guje tana kuka. Mama ta bi ta ɗaki tana tambaye ta me yake faruwa. Take gaya mata Mukutar ne ya ƙarfi Abdallah ya tafi da shi. Mama ta ce mata ke akan ɗan fari kike kuka. Da ƙirji mama ta samu ta lallaɓa ta shiru har ta ɗauro alwalar sallar magariba. Yanzu za mu ɗora. Har ta da sallar isha babu Abdallah ba Mukutar, sai ta rushe ta sa kika ganin ƙarfe 8 na neman gocewa. Komawa ta yi ta jingina da jikin katifa tana mai da numfashi tare da tsakiya ajiyar zuciya. Kamar daga sama ta ji muryar Muktar ɗin kamar daga can soro suna magana da ya Abubakar. Sai ta miƙe zumbur ta zauna tana saurare har zuwa sanda Abubakar ɗin ya ɗaga labulen ƙofar ɗakin ta ya leƙo, "Ki je ki karɓi Abdallah. Wai yau ni zai wa rashin M ya ga babansa ya ƙi yarda na karɓo shi." Ya ƙara zancen yana sakin labulen. Tana ji yana wa mama ƙorafi tana musu dariya. Zumbur ta miƙe kamar mai jira. Daman tun hijabin da ya sallah shi ne a jikinta bata cire shi ba. A soro ta jadda su tsaye na rungume da Abdallah. Tana zuwa ta miƙa hannu alamar ya bata shi. Banza yayi kamar bai gani ba me take nufi. Ya dube ta fuskan na a ɗinke tsaf. Duk wanda kika sake gigin fitowa gun bazawaranki da yaro na, idan har na tafi da shi ya tafi kenan har abada. Ya ƙare maganganun sannan ya miƙa mata shi, wanda tuni ya fara bacci ya fara ɗibansa. Hannu ta sa cikin azama ta karɓe shi, cikin hanzari ta shige gida kamar wanda zai ce mata ya dawo da shi. Min siye da kallo har suka shige. Ya jima tsaye cikin soron ba tare da ya iya tafiya ba. A haka Abubakar ya ce masa, sannan suka yi sallama ya tafi. Har yanzu bai cimma burinsa na ganin wanda ke zuwa gun Sumayyan ba, amma babu shakka ba zai gushe ba har sai ya gano wane ne wannan. Dare ya fara miƙawa, amma tana kwance idanunta biyu, Abdallah na jikinta yana ta barcinsa. A haka Halima ta ɗaga labule ɗakin ta shigo. Yayin Sumayya wani ne ke ta kira tun ɗazu, yana cewa Sumayya yake nema. Na ce masa ba ita bace, amma ya ce ita ta bashi namba ɗin. Wani? Ta tambaya cikin mamaki, don har ga Allah ta manshe cap da Lukman. Eh, ya ce ɗazu da yamma kuka haɗu. Sai a lokacin ta tuna da shi, don baki ɗaya Abdurrahman ya hargitsa mata tunani, maganarsa ta mata girma, ga Muktar shi ma da ya so hautsina ta. Kafin ta ce komai wayar ta sake ruri. Haliman ta leta, yaya gashi shi ya sake kira. Tsaki ta ja tana ganin beken kanta tun farko da ta bashi lambar. Kanta ta maida kan filo sannan ta ce, ki ce da shi ne bacci. Amma yaya? Haliman ta so yin ƙorafi saboda bai so saba alƙawari ba. Dan Allah ki fita ki bani guri ki gaya masa yadda na ce ɗin. Ko kin san me zaki gaya masa? Ganin Sumayyan ta hargutsa har haka, wanda ba su saba ganin hakan ba tattare da ita, ya sanya ta juya ta fice ba tare da ta ɗauki wayan ba da take yin ruri. Cikin kwanakin da suka biyo baya gaba ɗaya haka take wuni su koku, ga maganar Abdurrahman da ke mata amsa kuwa a kai, gefe guda ga Lukman da ya matsanta da kiran waya ba dare ba rana. Duk da ko bata ɗaga ba, amma hakan bai sanya shi ya gaji ba da kiran. Ganin take baki ɗaya Abdurrahman ta shigo da lissafi ne da jagula mata hankali, domin shi kansa ya san yana magana ne kan abin da bai zai yiwu ba. Ta yaya za ta aure shi bayan ta auri ɗan uwansa? Ta yaya za ta yarda ta sake mai da kanta cikin ahalin da ba ta farin jini ko sau ɗaya a gunsu, a halin da ta sha wahala ta sha jinyar zuciyarta duk a kansu, a halin da ba su ganin alkhairi a tattare da ita, duk a ture ta wannan ma yaushe za ta auri musu Abdurrahman, matashin saurayin da ko auren fari bai ba? San bata jin za ta iya wannan abu ko da a mafarki ne, ballantana kuma a gaske. Ranar da ta fara amsa wayar suna zaune baki ɗayansu a falo. Maman suna cin tuwon dare waya Halima ta sake tsuwa karo na wajen uku kenan. Mama ce ta riga ringin ɗin wayar ya soma damunta ta duba Halima. Wai Halima, idan ba za ki ɗaga wayan nan ba ki kashe ta mana. Mama, ba ni ake kira ba, yaya ake kira. Yau kusan kwana 4 kenan wallahi ta ƙi ɗaga wayar ko sau ɗaya. Sai maman ta juya tana duban Sumayya wadda ta cika ta yi fam saboda Halima ta gaya wa maman. Ke Sumayya, wa ke kiran ki? Cikin murya mai kama da shagwaɓa wanda sau tari idan ranta na ɓace ba ta son magana hakan, yanayin murya take komawa ta ce, wani ne ni ma mama ban san shi ba. Haɗa rai maman ta yi sannan ta ce, a baki san shi ba kamar yaya? Ina cewa ke kika bashi lambar ko? Dan jim ta yi sannan ta kada kai. To maza ba na son shashanci, karɓi ki amsa kiran. Na gane take-taken ki sarai, kuma kin fi kowa sanin malam ya fara maganar bai ga kina magana da wani ba. Ki san halin shi sarai tunda can ma ba.
Barin yara su girma a gaban shi ba ne, su kansu su Halima rashin tsayayye ne ya sanya har suke gida iwar haka. Gabanta ya faɗi, fargaba ta lulluɓe ta. Wani irin aure kuma? Duka duka mutuwar auren nata bai wuce shekara 2 ba. Tilas ta karɓi wayar ta miƙe ta shiga ɗaki. Tun ɗau lokaci kan waya yana ƙoƙarin shigar da kansa a gunta. Ba yabo ba fallasa ta amsa masa duk wata magana da ya mata. Da ƙyar ya shawo kanta ta bashi lambar ta. Ya murna da godiya sosai tare da alƙawarin zai kira ta gobe. Taɓe baki ta yi tana bin wayar da kallo. Bayan sun gama wayar sai ta miƙe nan saman katifa ta kwanciyarta, ta ki komawa falon don ko da mama ta sake baro wata maganar. Kullum ta Allah baya fashin kiranta, ko da kuwa bata ɗaga ba zai mata text. Ƙoƙarin kafa kanshi yake sosai da gaske, duk da ya gaya masa ita ɗin fa ba budurwa bace har da yaronta, ya ce babu komai, shi hakan ma yake so. Aka har sati ɗayan da Abdurrahman ya ɗiba mata ya cika, sati guda cif bai sake neman ta ko takowa gidan ba har cikar wa'adin kwanakin. Tun safe take ara Allah kada Allah ya dawo da shi. A haka lokacin tafiya makaranta yayi ta shirya ta tafi tare da Abdallah, wanda yau ya tubure sai ya bi ta. Yau kusan kwana 5 suna tasowa ƙarfe 5 na yamma. Yau ma kamar kullum ƙarfe 5 suka taso. Tun daga ƙofar gidan ta hangi motarsa. A hankali ta dinga takawa jikinta a sanyaye har ta isa gab da motar. Ƙofar mazaunin direba a buɗe take, alamun mallakin motar yana ciki. Tuni Abdullahi ya gane motar waye. Ya zame daga jikinta ya wajen motar yana kiran Abba. Hankalin Abdurrahman ya yo wajen, ya waiwayo yana duban shi yana murmushi. Sannan ya fito daga sama ya tafi suna dariya. Sai yake da yadi irin na maza blue black, hula da takalminsa sau ciki duk baki. Yayi kyau sosai. Ya sauke idanun shi akan ta yana kallon ta. Yau kam kin daɗe. Kin san tun nawa nake jiran ki a nan? Kai ta girgiza ba tare da ta ce komai ba. Yatsun hannunsa ya ɗaga guda huɗu ya nuna mata, sannan ya ɗora da faɗin, shine yau kika ɗauke abokin hirar ko? Kai ta sake kaɗawa sannan ta ce, mu kam muna maraba da shi ko yaushe. Kin ga ki kintsa kafin na je can ƙasan layin ku na dawo na baki minti 30, amma dai da kika shigo ciki ko? Amma dai kin san gunki na zo ko? Ya bata amsa da salon yadda ta yi tata magana. Ta lura jan magana yake yi, saboda haka ta sanya kanta gida tana faɗin a dawo lafiya. Sallah kawai ta yi wadda lokacin ta ya kusa kubce mata. Ko abincin ta kasa ci, tana zaune tana nazarin hanyar da za ta bi Abdurrahman ya janye zancen sa. Salin alin ba tare da an kai ruwa rana ba, don gaskiya ba ta jin za ta iya mai da kanta cikin familin su Muktar. An gudu ba a tsira ba kenan, ko kuma tsugunne ba ta ƙare ba. Cikin haka Zainab ta shigo ɗakin ta gaya mata ta je Abdurrahman na wata ta karɓa Abdallah. Kamar wancan karon wannan ma haka ya tilasta mata ta shiga motar tasa. Shiru ya ratsa motar na wasu daƙiƙu, ba wanda ya sake cewa uffam. Bayan Abdurrahman ya gama jaddada mata bayaninsa a gare ta, da farko abin da zan fara cewa shine nagode, nagode matuƙa. Na yaba da ƙaunata da ke ce kana yi, har ka nuna sha'awar zamantowa abokiyar rayuwarka, duk da ban cancanci wannan darajar ba, amma Abdurrahman ka yi haƙuri, ba zan iya auren ka ba saboda wasu dalilai waɗanda duka duka mun san su, wasunsu kuma ni da Ubangiji na ne kawai muka san su. Kai yake jinjinawa yana duban ta sannan ya ce, ban gamsu da bayanin ki ba ko kaɗan. Babu wani abu da zai sanya ni janye daga batun neman auren ki Sumayya. Ina son ki, babu wanda zai hana ni. So take ya fahimce ta bilhaƙi don so har maganar sun wuce gun. Sai ta sake fuskantar sa sosai, wani abu na taɓa zuciyarta na daga abubuwa da suka faru da ita a baya. Ta yaya Abdurrahman kake so na sake komawa cikin dangin ku bayan kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da za su shaidi irin rayuwar da ne a cikin su? Ya kake so ka kasa maida ni rayuwar baƙin ciki da na yi ban kwana da ita? Ko kuwa za ka sauya dangi ne saboda za ka aure ni ni Sumayya 'yar gwal? Ko ka manta waye mijina na baya? Ka manta alaƙar da ke tsananin tsakaninku? Don Allah Abdurrahman mu ci gaba da mutunci, mu ajiye zancen soyayya a gefe. Ta ƙarashe maganar tsohon mikin da ke zuciyarta na taso mata. Sai ta sanyo ƙafafunta waje ta fito daga motar. Da sauri shi ma ya fito ya zagayo inda take tsayen, kafin ya ce mata komai suka ji tsayuwar motar. Waiwayawa suka yi dukkaninsu don ganin waye. Muktar ne. Tun yana cikin motar ta sa ya ƙare mata kallo. Babu shakka wannan mota yake yawan gani a ƙofar gidan su Sumayya. Kenan yau zai ga Waye mamallakinta, zai ga wake zuwa gunta, amma idanunsa wa suka nuna mai? Abdurrahman yake gani tsaye tare da Sumayya. To me yake haɗa su a gidansu? Me haɗin su? Shin me motar da yake gani kullum na ficewa daga layin daman shine? Don samun amsoshin tambayoyinsa sai ya ɓalle murfin motar bayan ya kashe motar ya nufo su da idanunsa a kansu, zuciyarsa na azazzala tare da ayyana masa wani abu wanda baya fatan kasancewarsa. Sallamarsa ita ta katse Abdurrahman daga kallon Sumayya da tuni idanunsa suka cika da ƙwalla, sannan suka katse daga faɗar abin da yake shirin faɗa. Dukkaninsu waiwayowa suka yi suka dube shi. Fuskar Abdurrahman ɗin ɗauke da murmushi ya miƙa Muktar hannu yana faɗin, "Ah ya Muktar, kai ne?" Bai miƙa masa ba hannun bai suka yi musaba ya na faɗin tare da tsare shi da wani irin kallo, "I kawu da sauran mutanen gidan duk suna lafiya alhamdulillah," ya faɗa yana sakin hannun Muktar ɗin sannan ya juya ga Sumayya. "Ki nazari a nutse, kada ki ruɗi kanki, kada ki cuci kanki, ki cuce ni. Gobe insha Allahu zan dawo," ya faɗa yana juyawa zuwa wajen motarsa. Dukkaninsu ita da Muktar ɗin suka yi masa rakiya da idanu, sai dai kowa da abin da ke kai kawo cikin zuciyarsa. Ya buɗe motar ya shiga bayan ya baiwa Abdallah yar madaidaiciyar baƙar leda cike da biskit da chocolate, ya sauke shi ya tada motar ya wuce daga layin. Wani abu ne ya tokare masa wuya, yana jin wani irin ɓacin rai na taso masa, sai ya ƙoƙarin dannewa ta hanyar ɗaukan Abdallah da ya nufo gunsa kai tsaye na faɗin, "Daddy, Daddy." Matsowa Sumayya ta yi don shigewa cikin gida, cikin hanzari ya sha gabanta. "Ya Abdurrahman yake zuwa gunki?" Idanunta ta ɗora a kanta kai tsaye ta ce, "Alheri." "Wani irin alheri? Kada ki ce mun gona ta yake son shigowa." Wani irin kallo ta masa, "Yaushe ka fara noma? Dama kana da gona ne? Alheri kuma duk alheri ne, babu wani bambanci," ta faɗa tana raɓe shi za ta wuce shi. Ɗanta a ɓace, bai san ya riƙo gefen hijabin ta ba, hakan ya sanya ta waiwayowa tana duban sa a makance. "Me yasa ke cutar da ni haka Sumayya? Me na miki a rayuwa da zafi?" Ya faɗa zuciyarsa na zafi yayin da rauni ya bayyana ƙarar a fuskarsa. "Cutarwa kuma? Ni nake cutar da kai ma Muktar?" Ta faɗa tana nuna ƙirjinta da yatsa cikin mamaki. Sai ta juyo baki ɗaya tana dubansa sosai. "Ban ce ka cutar da ni ba Muktar, ni da ka sake ni saki uku ina kwance. Ban ce ka cutar da ni ba, ni da ka yanke mun hukunci kan zato da zargi, ka yanke hukunci ba tare da ka yi bincike ba." "Wanne bincike kuma Sumayya, bayan ba labari aka bani ba, na gani da idona, sannan bincike na likita ya sake tabbatar min da kin sha wannan bincike kike da buƙata na yi bayan wannan?" A kaikaice ta dube shi sannan ce, Okay, to shikenan, yayi kyau hakan, amma shawara zan baka, ka fita daga dukkan harkokina, ko da maza 100 zaka gani da su wannan ba damuwarka ba ne, tunda dai a yanzu ba ƙarƙashin ikonka nake ba, gashin kaina nake ci, sai ka shafa min lafiya. Tana gama maganar ta juya ta shige wata cikin gida ta bar shi da Abdallah. Binta yayi da kallo, to yaushe Sumayya ta koma haka? Yaushe bakinta ya buɗe da magana? Sai dai bata yi laifi fa, yana ganin beken kansa. Tabbas ba shakka gaskiya ta faɗa, ita ɗin ba huruminsa bace, bai san ma ya sanya ya shishigi lamarin rayuwarta har haka ba. Jiki ba ƙwari ya koma mota ya ɗauko siyayyar Abdallah ya riko shi har bakin ƙofar da za ta sada shi da tsakar gidan, ya ajiye ya wuce. Cikin mota yana tuƙi yana tunanin yadda zai raba kansa da shiga lamarinta, don bisa gaskiyarta take. Wani sarawa kansa yayi wanda hakan ya sanya shi yin fakin mota gefen titi ba shiri. Ya ɗauki aƙalla sama da mintuna 30 kafin ya ci gaba da tafiya. Duk yadda ta so Abdurrahman ya fahimci abin da take nufi ya ƙi fahimta. Sai ta tattara shi ta ajiye masa jiki. Sau tari takan yi dawowa daga makaranta akan kari, tana kuma dawowa lokacin sallar magariba ne. Daga nan kuma suna zama karatu da malam wanda ya sanya musu wasu littattafan addini wanda suke haddacewa wasu abubuwan a ciki. Sam ta daina ba da wani gab ko wata dama da za su kaɗaice har su yi magana. Idan ana tare cikin jama'a za su yi magana da shi kamar kowa. Ta ɓangare kuwa Lukman shi ma ya matsa lamba, tilas ta bashi dama ya zo gidansu sau ɗaya. A ranar malam ya dawo ya gan shi suka gaisa, sai dai malam ɗin bai ce mata komai ba kamar yadda ta zata. Hakan ne ya sanya ta saki jiki har ta sake ta bashi wasu damammaki ya zo, wai ko da hakan zai sanya Abdurrahman ya janye daga ƙudurinsa, sai dai duk da hakan babu abin da ya girgiza. Har Mamaki abin ke bata. Cikin lokaci ƙarami ya sanya ta saki jikinta da shi. Mutum ne mai barkwanci da yawan ba da labarai, ko da bata son magana sai ya sanya ta dariya. Abin da bata sani ba, malam ɗin na sane da komai. Bata san da hakan ba sai ranar da aka kai kuɗin auren Abubakar da sa rana, wanda baki ɗaya aka tsaida watanni 2. Wace garin ranar malam ɗin ya kiranta a falonsa bayan ya kammala duk wani abubuwan da yake, ya dube ta. Am Sumayya, na san cewa kin san tsarina da al'adata a gidan nan, sannan alhamdulillah kin san mutuncin mace ɗakin mijinta, baki da inda ya fi nan daraja. Duk wani abu da ya faru a baya mun ajiye shi gefe, haka Allah ya tsara mana a rayuwarki, cikin kundin ƙaddarar ki yake, babu wanda ya isa ya goge miki ko ya kautar miki da shi. Haka ne malam, ta faɗa kanta na duƙe, zuciyarta ba bugawa kamar za ta ɓullo. Addu'a take kada Allah ya sa malam ya ɓullo mata da zance da bata da buƙatar jin su a yanzu. Sumayya, yaron nan Abdurrahman ya zo guna ya bata buƙatar min da kansa a matsayin manemin aurenki. To amma kasancewar bazawara a yanzu addini ya baki damar zaɓawa kanki mijin aure. Ya sanya na ce sai na tambaye ki na ji menene ra'ayin kai. Kada ki zalunci kanki a yanzu kina da dama. Sannan zaman aure zama ne ba na yau ko gobe kawai ba, zama ne na har abada. Wani tashin hankali ne ya rikito mata. Abubuwan da suka dinga faruwa da ita zamanin tana auren Mukutar tsaf suka dinga dawo mata. A hankali ta buɗe bakinta, murya tana rawa, kai haƙuri malam. Abdurrahman ɗan uwa ne ga Muktar, ɗan uwan babansa ne, na san hakan, ka san hakan malam. Murmushi ya saki. Sumayya, Sumayya kenan. Wannan duka ai ba abin damuwa ba ne, tunda ai aure ya halasta a tsakaninku, ba hurumi ba ne. Tashin hankali ta faɗa cikin zuciyarta. Ƴan uwan Muktar fa su ne da ƴan uwan Abdurrahman, ba a canza tuwo suna. Malam, ina tsoron sake kasancewa da ahalin su Muktar. Sai ta shiru ta kasa ƙarasawa. Shi ma shirin yayi yana nazarin maganar ta. Tabbas Sumayya yarinya ce mai matuƙar zurfin ciki. A iya zamanta na aure ba zai iya faɗar ranar da ta kawo matsalar ta ba, sai dai idan an fahimta a maganar nata. Ke kike da zaɓi a hannunki ai, ba zan miki auren dole ba. Malam, ina son Abdurrahman ya janye daga ƙudurinsa. Ba na son sake shiga ahalinsu. Ta faɗa zuciyarta na raurawa, muryarta na rawa. Shikenan, zancensa ya wuce. Sai ki fidda miji, ina son haɗa aurenki da na yayanki Abubakar, idan ta kama har da su Halima baki ɗaya. Amma malam. Sumayya, bana son ƙorafi ko wata magana. Kin san ba zai yiwu ki ci gaba da zama a gida ba. Shekara nawa? Shekara ɗaya na gab da cika ta biyu. Shiru ta dan tafi kowa sanin waye malam. Amma ina mafita, meye mafitarta? Sumayya, Lukman fa? Ta ji ya jefo mata tambayar wadda ta sanya ɗauko kanta ta dube shi. Murmushi ya kuma yi yana dubanta. Mamaki kike yadda na san shi? Ya fara zuwa gunki ba da izini ba. Ya karya dokata. Hakan ya sanya na bincike a kansa, na samu gasassun bayanai a kansa. Mutumin kirki ne bakin gwargwado. Sai ya ɗan ja fasali yana dubanta kafin ya ci gaba da cewa, Lukman na da matar aure ɗaya da yara huɗu. Hakan shi ke nuna zai yi riƙon Allah, tunda har yana da wata matar ya saba riƙon macen aure, ba wai zai yi aurensa na fari ba ne. Amma ki je ki tunani, kina da sauran lokaci har kwanaki 30. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri, tashi ki je. Tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka take tafiya har ta isa ɗakin ta. Kusan ranar baki ɗaya a kwance ta yini. Tana jin Abdallah na ƙiriniyarsa har ya gama ya yi bacci a wurin. Muktar bai fasa zuwa ganin yaronsa ba, kamar yadda Abdurrahman bai fasa zuwa gidan ba. Sai dai baki ɗayansu ganin ta ya musu wahala, ba wanda take yarda ya ganta sai dai ɓacin rana. Ta ɓangare ɗaya kuma Lukman na ci gaba da nacin sake zuwa wajenta, sai dai ko sau ɗaya ta ki yarda ya kuma zuwa ɗin. Wani irin so Lukman ɗin ke mata wanda ke bata mamaki kuma ya fara sanya mata tausayin shi. Duk randa bai ji muryarta ba yakan zo ma kamar wani sokoko zautacce, ya ta jera kiran kenan har sai ta gaji ta ɗaga. Hakan ya sanya sau tari takan ɗan sassauta masa. Lokaci ne ya ci gaba da tafiya, kwanakin da malam ya ɗiba mata na kuma tafiya. A kare aka cimma kwanaki 30 ɗin cif, sai dai shiru da ta ci malam ɗin bai tada mata maganar ba, ya sanya ta kwantar da hankalinta kuma ta sakance abinta har aka fara sabgar shirye-shiryen auren da yayi Abubakar ɗin. Ranar wata Juma'a, wani yammaci wanda ya san ma kwanaki 40 da yin maganar ta da malam. Bayan saukowar sallar Juma'a malam ɗin ya dawo gida ya ci abinci, sannan ya sanya aka kira masa ita. Tunda ta ji kiransa hankalinta ya mummunan tashi. A lokacin suna ɗakin mama suna shirya akwatin kayan lefen yaya Abubakar da ake sa ran kai satin sama. Yaya ake ciki Sumayya? Kwanakin da na ɗiba miki sun shuɗe har da ɗoriya ba tare da na ji komai daga bakin ki ba. Cikin yanayi na dabarbacewa ta ce, "I malam, dama me?"
Kin haƙura kin zaɓi Abdurrahman ɗin ne? Da sauri ta girgiza kai. Oke, Lukman ɗin ne. Nan ma kai ta girgiza. Sai malam ɗin ya sauya fuska sosai ya ce, ki buɗe baki ki mun magana sosai, idan ba haka ba zan ba wa Abdurrahman dama ya turo, saboda daga shi har Lukman ɗin babu mai aibu a cikin su. Aure kuwa mutunci da kamala shine abu mai muhimmanci da za a fara nema a cikinsa. Tuni hawaye ya fara wanke mata fuska. Malam, bana so in sake haɗa zama da su Abdurrahman, ka yi min afuwa. Karo na farko da ta fara yi wa malam ɗin musu, duk sai ta ji wani iri, tana jin kamar ta yi ba daidai ba. Shikenan, a bawa Lukman ɗin dama ya fito kenan. Shiru ta yi kamar wadda ruwa ya cinye. Ta yaya za ta sake Musa mai bayan ba al'adar ta bace? Baya ga haka kuma ya bincike halayyarsa ta yi masa, me za ta ce kuma? Ganin ba ta yi magana ba ya sanya ya sake maimaita mata tambayar, sai dai nan ma shiru ne ya biyo baya, ba ta ce komai ba. A bisa ga abin da addini ya nuna, shiru alama ce ta amincewa. Hakan malam ya ɗauka cewa ta amince. Shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya miki albarka, ya albarkaci aurenku, tashi ki tafi. Abin da ta ji malam ɗin ya faɗa kenan. Ita bata san yadda aka yi ta kanta ɗaki ba, sai tsintar kanta ta yi saman katifarta tana mai laikuwa, hawaye na malala daga idanunta. Shikenan, shikenan, Lukuman cikin kundin ƙaddararta. Abin da ta dinga nanatawa kenan. Kuka ta yi na fitar rai a ranar, sai ta dinga jin wani bankwarkwai, wai yau ita za ta sake wani aure, su zauna su yi rayuwa aure da shi. Washe gari Lukuman ya kira ta, murna kamar ya taka rawa cikin waya. Daga ƙarshe ya ce mata jibi yana tafe insha Allah, bayan masu kawo kuɗin sun tafi. Washe gari kuwa iyayen Lukman suka iso, ₦100,000 suka kawo kuɗin aure har da kuɗinsa na rana, sannan suka ce sati na sama za a kawo lefe. Duk yadda malam ya dakatar da bid'ar da ya lura suna shirin yi, amma sun ƙi, ganin cewa ko aurenta na fari bai karɓi kuɗin aurenta har haka ba, bari yanzu sun ce ango ke son hakan, tilas ya haƙura. Ƙarfe 8 ya kira waya ta ya shaida mata ya iso. Ba wani abu da ta sanya ko ta sauya, kayan da ke jikinta da hijabinta duk ta su ta fita da su, fuskan nan duk a koɗe saboda kuka. Mama na lura da ita, amma sai ta alakanta hakan da cewa wataƙila tsananin sabo da rayuwar da suka yi da Muktar ya sanya ta take jin duk ba daɗi, za ta sauya sheƙa. Ita dai da addu'a take bin ta tare da fatan alheri. Yana zaune cikin motarsa sanye da shadda cream color, sai maiƙo take, ta masa tas tare da yi masa kyau, ta kuma haska tantantacciyar fatarsa. Fuskarsa kawai zaka kalla ka san cike yake da farin ciki da annashuwa. Murmushi ne zalla kan fuskar tasa kaɗan kaɗan. Lukman na cikin sawun tsaka-tsaki na kyawawan maza. Waƙa ce ke tashi a motar tasa wadda aka rage wa sauti, sautin ta can ƙasa, wanda kalaman soyayya mai koyi kawai zalla cikin baitukan waƙar. A cikin motar ta tsaya, hannayenta harɗe a ƙirjinta, wani bankwarkwai take ji ta baki ɗaya. Bai lura da tsayuwar data ba sai da ya ɗaga kai nufin ganin ko ta fito, saboda yadda ya zaƙu ya ga abar ƙaunar tasa. Da hanzari ya fito daga cikin motar ya rufe, sannan ya zagayo zuwa inda ya take. Ranki ya daɗe, sannan ki da shigowa, saboda kar ki gaji da tsayuwa. A'a, na gode, nan ma ya isa, ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Gaishe shi ce don gajiyar maganar ya amsa a tausashe, na ji daɗi ƙwarai da gaske da kika aminta da ni a matsayin mijin da zaki aura. Ina fata Allah ya sanya alkhairi a tsakaninmu. Amin. Kuma ina mai miki albishir da cewa da yardar Allah zan baki duk wata kulawa da ta dace. Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin. Ta amsa can ƙasa. Haka ya dinga janta da hira tana sauraron sa. Ba shakka ya iya kalamai na soyayya da jan hankali. Ta kasa kunnuwa tana sauraron sa, sai dai duk yadda ya so ya bata farin ciki ta kasa jin farin cikin daidai da ƙwayar zarra. Aka suka shafe mintuna 30 kafin wayarsa ta yi tsuwa. Ya ɗaga ya kara a kunnensa. Allah ya taimake ki, ga nan zuwa, ya faɗa yana mai da wayar aljihunsa. Sai ta lura kamar duk hankalinsa ya yi gaba, ya dube ta. Uwar gida ta yi kira, ni zan koma sai wajen jibi haka. Bata damu ba ko kaɗan, ta ce Allah ya kai mu. Duk yadda ya so ta karɓi kuɗin da ya mata kyautar su ta ƙi karɓa. Haka ya juya ta shige gida. Bakin katifa ta zauna tana sauke ajiyar zuciya kafin ƙwaƙwalwarta ta kai ga tuno wani abu, wayarta ta fara tsuwa. Ta sanya hannunta ta ɗaga tana duban mai kira. Sai daga Anti Dije ce, ji ta kamar an mata rahama. Tun kafin ta kai da ɗagawa zuciyarta ta kare take amsa kiran nata. Bayan sun gaisa, Anti Dije ta ce, an ce min kina nan kina ta kuka saboda zaki sake aure ko? In ce dai ba Muktar kike kukan ba ko? Girgiza kai ta yi kamar tana gabanta, ta rasa me za ta ce mata. Da ita kanta bata san me take wa kukan ba. A'a anti, to baki san angon ne? Ni ma ban sani ba anti, ta faɗa da gaskiyarta. Shiru Anti Dije ce.
Ta yi tana nazari, tana tunanin har yau zuciyar Sumayya ƙulle take, babu mamaki har yanzu bata san soyayya ko ƙiyayya ba, duk ta yi zaman aure na wasu shekaru. In dai har baki sani ɗin ba, ina son ki kwantar da hankalinki, mai yiwuwa ki koyi yadda zaki amsa. Bai kamata ta ƙi zuwa ba, sai ta amsa mata, to anti nagode, a gaida min da Mina ɗita. Dariya anti Dije ta ce za ta ji, na san babu zama in dai ta ji kina zuwa Abuja. Ita ma sai ta ɗan yi murmushi saboda tana son ƙiniyar yarinyar. Ƙarfe 10 na safe daidai kamar yadda anti Dije ta gaya mata, direban ya iso. Da ƙyar Lukman ya barta ta tafi don ji yayi ina ma a ce suna tare, bai so ta masa nisa. Ta bari next week sati ɗaya saura bikin su, za shi Abujan shi ma kawai wasu abokansa katin ɗaurin aure sai su tafi tare. Ta kwana 2 gidan anti Dijen ya dawo da ita. Tilas ya haƙura da ya ji antinta ce tana tsaye gaban motar wadda saboda azabar kyau tana ganin kanta a jikin motar. Ya Abubakar direban ya sanya mata akwatinta a bayan motar. Bayan sun gama shigewa ne suka yi sallama, direban ya buɗe mata bayan motar, ta shiga a hankali ta rufe murfin motar tana kallon su Halima ta gilashin motar mai duhu wanda ya nuna su ba sa ganin ta har suka fice daga layin. Wani sanyi AC da kamshi ya ziyarce ta lokaci guda, ta ɗan lumshe idanunta tana sauke ajiyar zuciya. Sanyin har ya so ya ɗan mata yawa, amma hijabin da ke jikinta ta kaita haihuwar sanyin. Idan ba damuwa zan ɗan tsaya a kwari bakin wani shago zan karɓar wa Hajiya saƙon wasu kaya. Babu komai, Sumayya ta faɗa a hankali, yadda za a yi wa alfarma ma sai an nemi shawara ta ta faɗa cikin zuciyarta. Sai da ta iso bakin kwarin ma sannan ta lura, san hankalinta bai kan titin, bugu da ƙari kuma lafiyayyen mota ce da baka jin kwaron-kwaron ɗin titi. Bayan ya kashe motar har ya juya zai fita sai ya juyo. Hajiya, ko zaki taimaka min mu je ki zaɓan musu kala, saboda gaskiya ni ban san kalar mata ba. Gashi Hajiya ta jaddada min da zaɓa musu mai kyau, ta riga da ta biya kuɗaɗe. Ɗan jimce tana nazari, ita bata san su ba, bata san yaya take ba, tiya za ta zaɓin musu kalolin da suka dace, amma duk da hakan bata Musa ba, ta amsa masa da to ta bi bayansa. Wani lafiyayyen shago ne da kana kallon sa ka san na ƙananun kaya ne suke saidawa. Kai tsaye Mansur direba ya nufa inda manajan gun ke zaune, wanda tun daga nesa ya hango shi ya fara washe baki. Hannu ya miƙa masa suka gaisa yana tambayar su su Hajiyan ya ce lafiya, kowa lafiya ƙalau, sannan ya masa jagora zuwa inda lesukan suke. Kallo ɗaya zaka musu kasan ba kowa ke iya siyan su ba, inda suke a jama'a daban ne. A nan manajan ya juya ya bar su don su zaɓi wanda suke so. Ta kai mintuna wajen 5 kafin ta juya ta dubi Mansur, guda nawa za a zaɓa? Ta tambaye shi, guda 6 ne ya ba ta amsa. Cikin hikima da dabara ta dinga zaɓen kaloli masu ɗauke da fatan mai kyau har ta kammala. Washe baki Mansur yayi yana yaba da kalolin da ta zaɓa ɗin, duk da bata ce komai ba. Suna shirin barin wani shago idanunta ya kallo mata farashin su. Ta mamakin yawan kuɗin, amma daga bisani mamakin nata ya ragu duba da irin kyansu. Cikin mintunan da ba za ka sa 40 ba suka saitu sosai kan hanya. Tafiya ce mai daɗi saboda yadda na cikin motar bai jin rana ko gajiyar zama balle ya jigata. Suna Tamburawa wayar direban ta ɗauki tsuwa, a hankali ya gangara gefen titi saboda ganin mai kiran nasa, sannan ya ɗaga. Cikin tsantsan ladabi ya fara gaida mai kiran nasa. Waya suka yi na 'yan mintuna yana mai ansawa da to yallaɓai cikin ladabi, sannan ya kashe yana waiwayo ta inda Sumayya ke zaune. Hajiya, yallaɓai ya katse mana hanzarinmu, ya sake maido da mu, sai mun koma Zurat mun karɓo ɗinkunan madam. Ki haƙuri, ban san za mu karɓo su ba sai yanzu yake sanar min. Agogon wayarta ta duba, aƙalla sun kashe kusan awa 2.5 kenan daga fitowarsu daga gida, amma ba su ɗau hanya ba sai yanzu. Yanzu kuma gashi za su sake komawa cikin gari. Duk da ta ɗan ji ba daɗi, amma ba yadda ta iya tunda alfarma ce. Ki haƙuri fa, direban ya sake faɗa yana juya kan motar. A'a, babu komai ai. Sai kusan ƙarfe 1:30 sannan suka ɗauki hanya sosai. Gab da za su shiga cikin garin Zaria wayarta ta ɗauki burare, sai gaban ta ya faɗi haka nan da duka sunan Abdurrahman. Kasa ɗagawa ta har sai da ya kira ta kusan sau biyu, ana ta ukun ta ɗaga. Sumayya, har abin ya zafi haka? Ba wani abu ne, kiran ki na yi miki sallama. Na je gida ban same ki ba, an ce kin tafi Abuja wajen Anti Dije. Ko ba komai akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin mu, ko sanar min kiyaye. Kin yaye Abdallah ma duk ban sani ba. Sumayya, haka rayuwa take, cewa da na yi ina son ki ban same ki ba, ba shi zai ɓata zumuncin mu ba. Muryarta a matuƙar sanye tace, kai haƙuri dan Allah, duk ban yi hakan ba ne da wata manufa, kawai ban san da fuskar da zan kalle ka ba ne da fuskar da yake kallo na. Sumayya, ni na da kaddara Na yarda cewa hakan na cikin kundin ƙaddarar mu, ba wai dan baki ƙaunata ba ne, duk da ban san zahirin zuciyarki ba. Haka ne Abdurrahman. Bana ƙin ka wallahi har ga Allah, kawai ƙaddara ta riga fata ne. Ban san dalilin da ya sanya zan auri Luqman ba, amma zan san cewa ƙaddara ce ta rubuta hakan kuma sai ya faru. Na fahimce ki Sumayya, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi a duk rayuwar mu shine fatan mu. Na kira ki na sanar miki insha Allah jibi zan koma inda na fito tunda ban samu cikar burina ba. Na san kafin na sake waiwayo Najeriya kin jima a ɗakin ki. Ina miki fatan kyakkyawar rayuwa. Na bar miki saƙo a hannun Halima. Na gode ƙwarai da gaske, hakika ka jima kana bada gudunmawa a rayuwata tun ba yau ba Abdurrahman, ina maka fatan kyakkyawar rayuwa. Fiye da tawo, fiye da wadda kake riƙo min, ina riƙo maka alkhairi Ubangiji a duk wani motsi na rayuwarka. Allah ya haskaka rayuwarka, karatunta, duk wasu harkokinka. Nagode, nagode, ni ma nagode, saduwa alkhairi, ya faɗa yana kashe layin. Saukewar ta daga kunnen ta tana bin wayar da kallo, sai kuka ya kubce mata, ta azumar rufe bakinta saboda tana inda take. Kanta ta kifa saman cinyarta tana tunanin me ya hana ta zaɓar Abdurrahman, mutumin da babu abin da ya rasa na nagarta da kyawawan halaye, saboda wasu dalilai da ke gefe guda. Ƙaddarar ta ce babu shakka, ƙaddara ce, tana kuma fatan wannan karon ta zo mata kyakkyawan sakamako. Kifa kanta ta yi bata sake ɗagowa ba, bacci ya kwashe ta, bata kuma farka ba sai da suka tsaya bakin ƙofar gidan Anti Jeje cikin kyakkyawar unguwar tasu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku dakace mu a shiri na gaba. Muna.